Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna Son Zuciya Ɓacinta. Littafin shahararriyar marubuciyar nan, wato Siddiƙa Habib Abba. Allah muna roƙonka, inda muka saka wannan littafi ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Inda ya tsaya ya karkace a gabansu tare da riƙe ƙugu, ya ce musu, "To, a cikinku wacce ce zan zaɓa?" Sadiq ya faɗi haka ne cikin zolaya, inda ya ɗora da cewa, "Don a cikinku dukkaninku kowace ta yi min." Haɗa baki suka yi suka ce masa, "Duk wadda ka zaɓa." Sadiq ya sake magana cikin zolaya inda ya ce musu, "To, bari na duba a cikinku na ga wacce ce jan bakin tafi kyau." Dukkaninsu suka haɗa baki suka ƙyalƙyale da dariya. Duk wannan abin da ake, Uncle Marwan da Alhaji Muhammad suna hangen Sadiq, su ma suna ta yi musu dariya. Inda daga bisani Sadiq ya ce, "Gaskiya ni na kasa zaɓa, domin kuwa kowace daga cikinku jan bakinta ya matuƙar kyau, sannan kuma ga wani murzani da kuka sa." To, daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Tunda ku dukanku kwalliyar ta yi muku kyau kuma murzanin ya yi matuƙar yi muku kyau a jikinku. Sadiq ya ce, "Zan aure ku kuku duka huɗun, sannan ita kuma Baba Ladi zan yi ƙwarƙwara da ita." Dukkaninsu suka kece da dariya suka kai wa Sadiq rifka, da Sadiq ya fita a guje ya tafi. Daga nan sai Sadiq ya je ya ƙarasa wurin abokan babansa, ciki kuwa hada Alhaji Kabiru. Tunda Alhaji Kabiru ya hango Sadiq yake ta faman washe baki tamkar gonar auduga. Sadiq yana ƙarasa gurin ya gaishe da Alhaji Kabiru cikin girmamawa. Bayan Sadiq ya gaishe da Alhaji Kabiru, ya gaisar da dukkanin sauran abokan baban nasa, inda su ma suka yi masa fatan alkhairi da addu'a. Daga nan ne sai Sadiq ya nufi gurin da aka tanadar masa domin zama. A daidai lokacin da Sadiq ya zo giftawa, idanuwansa suka yi tozali da Aisha Humaira. Duk da irin daɗewar da Sadiq suka yi bisa haɗu da Aisha Humaira ba, amma yana kallonta sai ji gaba ɗaya haushinta ya kama shi. Kasancewar irin shigar da Aisha Humaira ta yi, ba shiga ba ce ta mutunci, domin babu kamun kai a cikin wannan shiga. Shigar da Aisha Humaira ta yi gaba ɗaya duk ta fito da tsiraicin jikinta. Ita kuwa Aisha Humaira tuntuni ta shagala da kallon Sadiq, domin tun da Sadiq ya shigo ya ɗauke hankalinta. Faɗi take a cikin zuciyarta, gaskiya Sadiq ya yi matuƙar kyau sosai, amma duk da haka tana ganin Sadiq sai ta basar tamkar bata gan shi ba. Haka Sadiq yana ji yana gani ya daure ya danne zuciyarsa, inda ya yi mata magana tare da faɗin, "Sannu ƙawata." Aisha Humaira ta amsa masa cikin izgili, "Yauwa, ya kake?" Sadiq ya kalle ta turus, sannan ya cije da ƙyar ya ce mata, "Lafiya." Ga dukkanin alamu ita ma lafiyar da Sadiq ya gaya mata ba ta kai har zuci ba. Ya amsa mata ne saboda yana ganin girman mutuncin mahaifinta. Kai tsaye Sadiq ya nufi gurin da aka tanadar masa domin zama, inda ya wuce je zauna. Sadiq yana zama a wannan guri wani kiɗa ya fara tashi ƙasa-ƙasa. Kiɗa ne mai matuƙar laushi tare da kwantar da hankali. Duk wanda ka duba a cikin mutanen da suke wannan guri, za ka tabbatar da cewa suna cikin walwala da kwanciyar hankali. Kasancewar yadda aka ƙawata gurin sannan aka kashe kuɗi, maƙudan kuɗi a wannan guri. Hakika Naira ta matuƙar kuka a wannan guri idan ka dubi gurin daga ƙawatuwar gurin har ya zuwa abin da aka ajiye domin ci da kuma abin sha. A daidai wannan lokaci Uncle Marwan ya miƙe ya karɓi abin magana, inda ya fara bayani cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Bayan Uncle Marwan ya yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan Uncle Marwan ya miƙa godiya da fatan alkhairi ga dukkanin ilahirin mutanen da suka ziyarci wannan gurin taro. Daga nan ne sai Uncle Marwan ya yi wa Sadiq fatan alkhairi da fatan Allah ya sanya albarka a cikin karatun nasa. Uncle Marwan ya miƙa wa mai gabatarwa abin maganar, sannan ya samu guri ya zauna. Mai gabatarwar ya miƙa wa Alhaji Muhammad, wato mahaifin Sadiq, wannan abin magana da nufin shi ma ya tashi ya yi nashi jawabi. Amma Alhaji Muhammad ya ƙi karɓar wannan abin magana, inda ya gaya masa cewa ai duk abin da zai faɗa ɗan uwansa ya riga ya faɗa.
Alhaji Muhammad ya ce masa, ba sai na yi magana ba idan har Marwan ya riga ya yi magana. Yana faɗin haka dukkanin ilahirin gurin ya kauraye da tafi da shewa. Ga dukkanin alamu Alhaji Muhammad ya burge mutanen da suke gurin domin ya ƙara fito da alaƙar su da take tsakaninsa shi da Marwan, tare da nuna wa al'ummar da suke gurin ƙarfin zumuncin da yake tsakaninsa da ɗan uwan nasa Uncle Marwan. Daga nan sai mai gabatarwa ya kira sunan Sadiq a cikin lasfika, inda ya umarci Sadiq ɗin da ya taso ya bayanin rayuwarsa a taƙaice, sannan kuma daga bisani ya yanka kek. Sadiq ya miƙe ya taso yana tafiya tako ɗaiɗai, yana taka ƙafar step ɗin aka kaure da tafi da shewa. Don koda ba su faɗa ba an san cewa Sadiq burge su yayi. Sadiq yana zuwa ya karɓi microphone ɗin ya fara gyaran murya tare da fara yin jawabi da wannan siririyar murya tasa mai daɗin tsiya mai jan hankalin 'yan mata. Sadiq ya fara bayani tare da faɗin godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su ƙaru ga annabin farko da ƙarshen zamani. Sadiq ya ci gaba da magana yana cewa, zan yi amfani da wannan dama na godewa iyayena domin ɗawainiyar da suka yi da ni tun ina ƙarami na har kawo yanzu ba zan iya saka musu ba. Sai dai na yi musu addu'ar Allah ya saka musu da babban alkhairi, Allah ya mayar musu da gidan aljanna. Sadiq yana faɗin haka gurin ya sake kaurewa da tafi da shewa, da Sadiq ya ɗora da cewa, sun share min dukkanin hawayena, ban san matsalar rayuwa ba, komai sun ɗauki nauyin ɗawainiyata suna yi min, ba su taɓa gazawa ba, sai dai na gode musu, Allah ya saka muku da alkhairi, na gode. Hakika ba zan taɓa mantawa da irin soyayyar da iyayena suka nuna min ba, don haka dole ne na yi godiya a gare su babu iyaka. Ya sake jinjinawa tare da ɗan risinawa daidai ɓangaren inda su Alhaji Muhammad suke, tare da faɗin nagode. Sannan Sadiq ya ɗora da cewa zan sake amfani da wannan dama na miƙa godiyata ga babana na biyu, wato Uncle Marwan da kuma Anti Halima, domin sun nuna min gata, su ma sun zama min garkuwa a rayuwata. Duk abin da iyaye suke yi wa ɗa sun yi min shi. Na gode, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Buɗar idanuna na yi kawai na gani a hannunsu, domin a hannunsu na girma, a hannunsu na yi komai. Da su ne aka taru wajen cika mini wannan buri na rayuwata. Sadiq ya ƙara miƙa godiya a ɓangaren su Anti Halima da Uncle Marwan. Daga nan ne sai Sadiq ya ce zan ƙara yin amfani da wannan dama wajen miƙa godiya ga abokin mahaifina Abba Kabir, wanda ya shirya min wannan ƙayatacciyar dina domin taya ni murnar kammala karatuna. Na gode, na gode Abban Aisha Humaira. Sadiq ya ce zan yi amfani da wannan dama a karo na ƙarshe inda zan miƙa godiya da fatan alkhairi ga dukkanin mutanen da suka halarci wannan dina. Da fatan Allah ya maida kowa gidansa lafiya. A daidai wannan lokaci ne Sadiq ya fara ba da tarihin rayuwar karatunsa tiryan tiryan tun daga farko har ƙarshe a natse. Jama'ar gurin aka yi shiru ana ta sauraron sa. Sadiq yana cikin yanayin wannan bayani kawai sai aka ga yana hawaye. Sakamakon Sadiq mutum ne mai saurin kuka. Al'amarin ya ba mutanen da suke gurin mamaki. Nan da nan gurin ya kauraye, kowa yana ta mamakin kukan da Sadiq yake yi. Daga haka ne Sadiq da ya fahimci mutane sun ankara kuma hankalin mutane ya fara ɗaguwa. Sadiq ya share hawayensa sannan ya ci gaba da bayani inda yake cewa, ba komai bane ya sa ni wannan kukan, face kukan farin ciki. Babban abin da ya burge ni ya sa ni wannan hawaye, ya sanya ni kuka. Na dubi yawan jama'ar da suka taru a wannan gurin, ba don kowa suka taru ba sai don ni. Wannan abin ya yi matuƙar burge ni. Na gode, na gode. Sadiq ya ci gaba da faɗin na gode, inda ya matsa gefe domin ya yanka kek. Domin Sadiq ba zai iya ci gaba da wannan bayani na tarihin rayuwarsa ba, kasancewar zuciyarsa ta riga ta yi rauni sosai. Daga nan ne sai mai gabatarwa ya kirayi sunan abokan Sadiq domin su zo su taya shi yanka kek. Alhaji Muhammad yana jin haka ya sauri ya taso, inda ya zo ya sami mai gabatarwa ya raɗa masa akan cewa ya canja masu taya Sadiq yanka kek daga sunan abokai ya zuwa sunan ƙanwarsa Aisha Humaira, domin tare ne za su yanka kek ɗin. Mai gabatarwa ya karɓi umarnin Alhaji Muhammad inda ya sanar a cikin laspika kan cewa ana kiran Aisha Humaira domin ta taso ta zo ta taya ɗan uwanta Sadiq yanka kek. Sadiq yana jin haka ran shi ya yi matuƙar ɓaci sosai, jikin Sadiq ya yi sanyi.
Amma Sadiq ya danne saboda kasancewar yana cikin taro. Sadiq bai bari kowa ya fahimci halin da yake ciki ba domin gudun kada ya ɓatawa mahaifinsa rai a cikin taron jama'a. Hakan ta sa Sadiq ya fara yaƙe na dole yana nuna alamun dariya. Amma a cikin zuciyarsa yana tambayar kansa, shin me yasa mahaifinsa ya ce Aisha Humaira ce za ta taya shi yanka kek? Muna roƙon ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media da ku riƙa yi mana liking da comment a ƙarƙashin bidiyon mu. Hakan shine zai ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku bidiyoyinmu. Idan har kana buƙatar bidiyon da muke kawowa, ta hanyar liking ne za ka ɗaga bidiyon da muke yi domin mu ci gaba da yinsa. Mun gode da goyon bayan da kuke ba mu. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.